Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, shirin da muke karanta muku littafin Aliyu Gadanga wallafar Jamila Umar. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce hira ce ta ɓarke tsakanin su mai martaba, aka yi ta dariya, su Safira kuwa murna kamar ta kashe su, domin sun samu sabon yaya. Duk rashin maganar Aliyu sai gashi ya zage yana ta faman surutu da ƙannansa kamar ba shi ba. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Jabir ne aka yi wa waya aka ce su fito atisayen harbi. Abin da ya sa kenan Aliyu ya ce, ‘'yan mata, momi, ku bari mu dawo, yau kwana za mu yi muna magana. Yanzu za mu tafi wajen atisayen harbi ne. Mai martaba ya karɓi wayar yana faɗin, ku ba wa Bala wayar, tun da kun hana mu magana. Dariya suka yi sannan suka miƙa wa kawu Bala wayar. Nan mai martaba ke shaida masa cewa gobe idan Allah ya yarda da shi da duka iyalansa za su sauka a Gombe. Baki kawu ya washe yana faɗin, masha Allahu. Mai martaba ya ce, ina neman alfarma, kada ku sanarwa da Suwai ba komai, sai dai kawai ta ganni. Kada kai kawu yayi yana faɗin, hakan ma yayi, ni ma gobe za mu haɗu a Gomban da duka iyalina. Jinjina kai mai martaba yayi yana faɗin, alhamdulillah, Allah abin godiya. Sannan suka yi sallama suka yanke kiran. Babu buƙatar wani bayani domin su Aliyu sun ji komai, ba su ɓata lokaci ba suka yi sallama da kawu suka fito, suka wuce wajen atisayen harbi, shi kuma ya juya zuwa gida shi da tawagarsa, domin labarin da ke cikinsa ba zai iya komawa ofis ɗin ba. Shi ko mai martaba suna yanke wayar ya rungume Umma yana murna, su Zafira ma suka rungume shi suna masa murna. Haka ba Gimbiya Razina ke nuna murnar ta a fili, Gimbiya Fasilatu ce dai na gefe tana yaƙen dole, ranta duk babu daɗi. Ita ko Gimbiya Razina tana kallanta farin ciki ya cika ta. Mai martaba ya ɗago yana faɗin, a kira min sarkin gida. Nan da nan fada wanda ke waje suka isar da saƙon sarki. Kankace kobo sai ga sarkin gida ya iso falon da ke sashen mai martaba. Jikin mai martaba cike da kuzari yana mai nuna murnarsa. Sarkin gida ya miƙe yana faɗin, Allah taimaki sarkin Agadas mai mulkan masarautar mu ta Tambar Buzu. Allah dai ya ƙara wa sarki lafiya. Gani kiran adalin sarki ba a masa jinkiri. Dariya mai martaba yayi ya zauna sannan ya ce, sarkin gida, ka tashi yanzu ka tafi ka kira waya zuwa Najeriya. Ina so ka sanar zan je ƙasar da kuma jihar Gombe duka gobe. Amma ka bari sai waziri ya zo mun yi magana da shi an shirya mana jirgin masarauta. Idan ya gaya maka lokacin da za mu isa sai ka kira wayar. Jinjina kai sarkin gida yayi yana faɗin, Allah ya ƙara maka yawan rai. An gama, ranka ya daɗe. Ya tashi da hanzari zai fice, sarki ya ce, ka faɗa wa waziri ya zo yanzu, ina son ganinsa. Sadda kai sarkin gida yayi yana faɗin, yanzu kuwa adalin sarki. Ko da sarkin gida ya isa fada ya sanar da waziri saƙon mai martaba, da hanzari ya miƙe ya isa zuwa ga sarki, inda mai martaba yake shaida masa a shirya masa jirgin masarauta shi da duka iyalansa, tafiyar ta musamman ce, shi yasa zai tafi da sarkin gida da kuma shamaki. Shi waziri zai zauna ne ya maye gurbin sarki, saboda a dokar gidan sarauta ba a barin fada babu wani shugaba. Sarki bai yi wani nauyin baki ba, ya fara warware wa waziri kaɗan daga cikin labarin abin da zai kai shi Najeriya. Mamaki ne ya kama waziri, ya kira sunan Allah yana faɗin, amma Allah ya saka maka ranka ya daɗe, domin sun cutar da kai, babu shakka sihirin da suka yi maka babba ne mai ɗaukar lokaci mai tsawo, bai saki mutum ba. Murmushi mai martaba ya yi sannan ya ce, koma menene sun yi wa kansu waziri, yanzu ba gashi Allah ya warware komai ba, ka hanzarta, so nake yi a yi komai da hanzari, gobe tun safe za mu kama hanya. Gida kai waziri ya yi sannan ya miƙe yana faɗin, an gama, ranka ya daɗe. Ya fice yana gyara zaman rawanin kansa. Daga nan mai martaba cikin gida ya koma, Umma ya fara gaya wa cewa ta shirya gobe za su tafi Najeriya. Ko da ya haɗa matan nasa, Gimbiya Razina ce kaɗai da 'ya'yanta suka nuna murnarsa a fili, ita ko Gimbiya Fasilatu ranta bai so ba.
Dan dai ba ta da yadda za ta yi ne kawai, amma da tana da iko da ta ce ba za ta je ba. Gimbiya Razina ita ta umarci jakadiya da ta sanya bayin ɓangaren Umma mai babban ɗaki su shirya mata kayanta. Sannan ta koma sashen 'ya'yanta, nan ma ta umarci shugaban bayin nasu da ta zaɓi waɗanda za su shirya musu kayan nasu da kuma bayi guda uku da za a yi tafiyar da su. Jiki na rawa shugabar bayi wato Uwani ta shiga sashen bayi tana ba wa kowa umarnin abin da zai yi. Ita dai Gimbiya Fasilatu sai da ta ga fara ta ruɗe da shirye-shiryen tafiyar mai martaba Najeriya a gobe, sannan ta umarci bayinta da su haɗa mata kayanta. Kuma ta zaɓi bayi har guda biyu waɗanda za ta yi tafiyar da su. Tun a daren sarkin gida ya yi waya zuwa fadar shugaban ƙasar Najeriya da saƙon mai martaba, sannan ya yi waya zuwa fadar mai martaba sarkin Gombe ya shaida musu zuwan mai martaba a goben. Jirgin masarauta aka shirya za a tafi da shi, domin a babbar masarautar ta Tambar Buzu akwai jirage waɗanda aka rubuta Tambar Buzu Palace. To da ɗaya daga ciki aka shirya tafiyar, kuma duka matuƙa jiragen suna da kwalinsu na kammala karatunsu. A can Kaduna kuwa kawo da wannan labari ya isa gida, yadda Umma ta gaishe yana fara'a ta san akwai abin da ya faru. Bai tsaya ma amsa sannu da zuwan da take masa ba, ya shiga kwarara mata labarin abin da ya faru. Tagumi Umma ta saka tana kallon kawu Bala, tana jin abin kamar almara. Lokacin da yake faɗa mata mahaifin Gadanga yanzu sarki ne kuma sarkin Agadas. Miƙewa Umma ta yi ta saka hannu a kan hanci, tana sakin guda har da rawa da juyi, tana faɗin Allahu Akbar, Suwaiba matar sarki, dole mu kira ki Gimbiya. Shi kuma Gadanga ya zama yarima, Allah ya kai mu wannan masarauta mu ma mu nuna tamu rawar. Ta faɗa tana dariya, kawu kallonta kawai yake yana girgiza kai, bai faɗa mata zuwan mai martaba ba sai da ya ga ta nutsu, sannan ya sanar da ita cewa a gobe mai martaba zai iso Gombe. Saboda haka dukkaninsu za su tafi Gombe, ta kira 'ya'yanta a waya ta faɗa musu. Nan yake faɗa mata goggo bata san abin da ke faruwa ba, don haka ta gargaɗi 'ya'yanta kada wacce ta kira ta ta faɗa mata. Ai saboda murna Umma ko sauraron sa bata yi ba, ta runtuma ɗaki ta lalubi wayarta ta kira Madina. Nan take ko Madina ta saki wani uban ihu tana faɗin wai goggo a masarauta, sannan kuma ta ce yaya kaftin ya zama yarima, Azima kuma ta zama princess. Na Umma take shaida mata saƙon mahaifinsu na tafiya Gombe gobe. Tsalle ta saka tana hango gobe don ta ga yadda za a yi rungumar yaushe gamo tsakanin goggo da kuma mai martaba sarkin Agadas. Sannan kuma ta gargaɗe ta da cewa kar ta kira goggo. Suna gama waya ta kira Mardiya, ita ma ta shaida mata. Goda Mardiya ta saki tana faɗin Umma, ashe mu ma muna da jibi da jinin sarauta? No wanda yaya kaftin ke da ɗabi'un jinin sarauta, ashe ita ce ke yawo a jikinsa. Allah mun gode maka. Ita ma ɗan saƙon kawu Bala ta sanar da ita, sannan kuma ta kwaɓe ta akan kar ta kira goggo don bata san me ke faruwa ba. Sun rabu da ita akan za ta kira mai gidanta ta sanar da ita cewar tafiyar safiya za su yi a goben, kuma za su tafi ne ita da 'ya'yanta baki ɗaya. Ko da Umma ta kira Haisam, shine ma ya fara yi mata murnar abin da ke faruwa, ya ce mata tun ɗazu Aliyu ya kira shi ya sanar da shi, yanzu haka ma yana hanyar tahowa domin ya samu an bar shi ya zo. Amma kwana 2 kawai zai yi, shi yasa ya zaɓi ya taho yau, gobe idan suka je Gombe, jibi kuma sai ya koma bakin aikinsa. Murna Umma ta yi tana ta yi masa addu'ar isowa lafiya. Umma fa kamar ta yi hauka, ta kira wayar Aliyu yana ɗagawa ta shiga yi masa kirari da faɗin Allah ya taimaki Yarima mai jiran gado, Allah ya taimaki ɗan sarki jikan sarki, takawar ka lafiya ɗan masarauta. Dariya Aliyu ke yi yana shafa kansa, yana amsa mata kawai yana faɗin Umma duk ni kaɗai. Umma ta ce eh ai dan ma bani da algaita ne da ka ji busa. Dariya kawai yayi, nan ta shiga yi masa murna tana faɗin sai gobe idan sun haɗu, dan ita za ta so yin ido huɗu da sarkin Agadas. Dariya kaɗai Gadanga ke mata, dan in dai Umma ce ya san hali, mace ce da babu ruwanta, wallahi haka take so simple. Su masu Gadanga a daren ranar suka yi shiri, tunda kawu ya faɗa masa cewa jirgin ƙarfe 10 na safe za su bi. Suko suna saka ran kafin ƙarfe 10 ma suna falon Hajiya Suwaiba goggo mai shagalin duniya. Washe gari a can Gombe Azima tun ƙarfe 7:30 na safiya ta tafi makaranta domin suna da jarabawa. Da ƙyar ta tsaya ma ta karya. Shi ma ɗan sai da goggo ta yi da gaske sannan ta iya tsayawa ta ɗan ci kwai da kuma ruwan ti. Don ma ta ƙi yarda goggo ta saka mata a kula ne, amma da sai ta tafi da shi. Waya cewar goggo idan an fito daga jarabawar sai ta je masallacin makarantar ta ci. Abin ma dariya ya bawa Azima ta ce kai goggo sai ka ce wata ƙaramar yarinya? Da kuwa goggo ta yi mata, sannan goggo ta ce to da ke waye in ba ƙaramar yarinya ba, me kika sani na game da rayuwa? Ai Shikenan, tunda kin raina ƙoƙarin da na yi miki. Goggo ta faɗa tana tura baki kamar wata yarinya. Dariya Azima ta saki, sannan ta rungume Goggo tana faɗin, "Kai Goggo ta, kada ki ɓata rai mana. To na ji, amma ki ajiye min, idan na dawo zan ci." Ko kalanta Goggo bata yi ba, don wani lokacin Goggo akwai kulewa. Azima na dariya ta fice da hanzari domin ta kusa makara. Ƙarfe 8 daidai su Aliyu Gadanga suka baro Kaduna. Gudu suka yi ta yi sosai, suna shigowa garin Gombe sai da suka fara biyawa wani hotel suka kama wa Umar ɗaki suka ajiye shi har sai su mai martaba sun ƙaraso, wanda shine zai sanar da su anguwar da su Aliyu suke bayan sun sanar da shi. Basu daɗe a nan ba suka yi masa sallama suka shigo cikin gari. Kimanin ƙarfe 10 da 'yan mintuna motar su ta yada zango a ƙofar gidan Goggo. Tana tsakar gida tana tsigar zogalanta, don yau miyar zogale take sha'awar ci. Ta ci kwalliyarta a cikin wata atamfa sufa wanda Aliyu ya ɗinka mata riga da zani. Ta ɗaura ɗan kwali rama kanta. Ga wata ƙaramar rediyo nan a gefe tana jin wani shiri. Aliyu da ke gaba ya rabka sallama, Jabir na biya da shi. Dukkaninsu suna sanye ne da farar shadda, riga da wando. Sannan aikin jikin shaddar baƙi ne, haka ma zanna bukar ɗin da ke kansu, ga kuma wani ubansun takalmi da suka sanya a ƙafafunsu. Gwaggwana ganin Aliyu ta miƙe ta yi musu maraba bakinta har kunne. Rungume ta Aliyu ya yi bakin har baka yana faɗin, "Gimbiya Gwaggo." Bayansa ta ɗan buga tana faɗin, "Oni Suwaiba. Yau kuma sabon suna na samu, Jabiru, sannan ku da zuwa, kun sha hanya fa." Ta faɗa tana sakin Gadanga. Har ƙasa Jabir ya duka yana gaida Goggo, ta karɓa tana tambayarsa iyayensa, ya amsa da suna lafiya. Ɗaki ta nuna musu tana faɗin, "Ku shiga bakin sassafe." Ko da yake shi fa Gadanga ko shaho nan ya bar shi da sammako, idan zai taho ya da ko sammako, idan zai tafi ma haka. To gaskiya sai dai ku sha shayi domin mun cinye komai, na ɗiyata kaɗai na rage, kuma na mata alƙawari zan ajiye mata har ta dawo. Jin abin da ta ambata ne ya sa Aliyu tsayawa cak, sannan ya waigo yana faɗin, "Goggo, wai kina nufin Firiti? Ina ta je?" Ya faɗa yanayin fuskarsa na canjawa. Kallonsa Goggo ta ya ɗage ta ce, "Me kuma furata?" Dariya ce ta kama Jabir ya ce, "A'a Goggo, ba furata ba, Firiti aka ce." Wai yana nufin Azima. Tsaki Goggo ta ja tana faɗin, "Kaji iskancin banza. Yarinya tana da sunanta na musulunci amma ka maida mata shi wai furata? A'a, ba furata ba, kwarota." Ta faɗa tana shigewa ɗaki ta bar sa a nan. Ba Jabir ba, hatta Aliyu sai da ya dara. Ɗakin suka shiga suka zazzauna akan kujera. Ita kuwa Goggo ta shiga kicin ta ɗauko musu flas ɗin ruwan zafi da kayan ti ɗin, sai ta koma ta ƙara soya musu ƙwai ta taho musu da shi. Aliyu ya riga da ya sani Goggo ba za ta taɓa basu wanda ta ce ta ajiye wa Azima ba. Haka aƙidar Goggo take, tana da kafiya wani lokacin. Na suka baje suna karyawa. Ita kuma Goggo tana waje tana ci gaba da aikinta. Shi ko Aliyu kurɓar ti ɗin yake, amma gaba ɗaya ransa da zuciyarsa suna ga tunanin Azima. To ina ta je? Dan shi bai zata sun fara jarabawar ba, tunda ba lissafi yake ba. Kimanin ƙarfe 11 daidai Azima ta shigo gidan duk a gajiye, hannunta cike da leda ta siyo gorubarta. Tana shigowa da sallama su Aliyu da ke ɗaki suka ji ta. Gwaggwama da ke tsakar gida ta amsa tana faɗin, "Har kin dawo?" Saboda yadda ta gaji ga kuma halin da take ciki, dan yau ma a riƙe ta dawo. A ƙasa ta zauna tana yamutsa fuska. Gwaggo ta bi ta da kallo tana faɗin, "Tsiyata da ke rashin jin magana." Tura baki Azima ta yi tana faɗin, "Me kuma na yi, Gwaggo?" Kai tsaye ta ce, "Har sau nawa zan ce ki daina zama a ƙasa? Za ki sha takaici ne lokacin da sanyi ya shige ki wallahi. Ba zan hana Gadanga yi miki kishiya ba, tunda sakarcin ki ne ya ja miki." Jin abin da Gwaggo ta ambato na sunan Gadangan da ta yi ya sa abin ya dawo mata sabo. Tuni ta ji idanuwanta sun cika da hawaye, a ranta tana faɗin ta fi kowa buƙatar yaya kaftin a daidai wannan lokacin don ta fara gazawa. Haka hawaye suka zubo mata. Gwaggo da ke aikinta ta ji shashshekar kuka, ta ɗago tana kallonta. Haba kawai ta riƙe tana faɗin, "Oni Suwai ba, daga wasa sai kuma kuka, to maza share hawayenki, da ke kaɗai Gadanga zai zauna, ke ɗaya tilo kamar fitilar Vespa." Dariya ce ta kama su Jabir da ke ciki, ita kanta Azimar sai da ta ɗan dara. Hijabin jikinta ta cire, ta miƙe ta ɗaure shi a ƙugunta, kanta ko ɗan kwali babu, ta ja ledar gorubarta ta shige ɗaki tana tura baki. Tsabar rigima ko takalman da ke waje bata lura da su ba. Tana shiga ƙamshin turarensa ya yi mata maraba. Ko a cikin barci ƙamshin ya saba yi mata gizo. Cak ta tsaya tana limshe ido, dan ba ta so ta farka ta daina jiyo ƙamshin. Jabir da Aliyu ne suka ƙura mata ido suna kallon abin mamaki. Aliyu ne ya ƙura mata ido ganin yadda ta cika, ƙirjinta ya ƙara tasawa sosai ba kamar Zuwan da ya yi ba. Juyawa yayi yana kallon Jabir, shi ma ɗin kallonta yake. Ganin haka ya sa ya miƙe da hanzari ya isa gare ta. Babu tsammani ta ji wani hannu mai taushi ya jawo ta, ya dire ta a wani jiki mai ƙamshi da samun nutsuwa. Yadda ta ji kanta ya fara juyawa ne, ƙamshin na kashe ta da daɗi, ya sa ta ƙara lafewa har da rungumo shi. Lokaci ɗaya ledar gorubarta ta sabuce daga hannunta. Shi kuma ganin yadda take shige masa ne ya sa ya yi murmushi, ya saka kunnensa a wajen wayanta yana hura mata iska. Abin kada wanda ke kan gaba kawai sai ta ƙara makale shi. Ganin haka ya sa ya juya yana kallon Jabir wanda ya kau da kai yana dariya. Kanta ya hau shafawa yana faɗin "Pretty", jin muryarsa dab da kunnenta, wanda ya zura mata ido yana kafe ta da mayan idanuwansa. Ƙuri ta yi masa tana lasar laɓanta, farin ciki ya mamaye ranta, tuni ta manta da wani fushin da take yi. Ta yi wani lu da ido tana faɗin, "Da gaske kai ne nake gani a gabana?" Ta faɗa tana rarraba idanuwa. Gyaɗa mata kai yayi, kafin ya yi magana ta tattara ta ƙara faɗo masa ta ƙanƙame shi tana rawar jiki. Dan lokacin ji take yi kamar za ta mutu. Gwaggwace ta shigo ɗakin sai ta ci karo da su a wajen ƙanƙame da juna. Baki ta riƙe tana zaro ido ta ce, "Ikon Allah, yau na ga ja'iran banza. Dan mai garinku idan rungume-rungumen za ku yi ba sai ku keɓe ba. Yau na ga lalatattun yaran zamani." Aliyu na jin goggo ya kalla Azima ya gabata cikin hayyacinta. Kawai rikosh take tana cije baki. Bai yi shawara da kowa ba ya cicciɓe ta sai ɗaya bedroom ɗin goggon. Jabir da ke gefe sai dariya yake yi, goggo ta yi kasake tana bin su Aliyu da kallon mamaki. Sannan ta juya tana faɗin, "Ikon Allah, wallahi Gadanga ya lalata min Azima. Amma har yaushe wannan baɗalar a gaban mutane?" Haka take ta faɗa tana faman sababi. Shi ko Jabir a ransa faɗi yake dole shi ma ya yi wa kansa faɗa ya tafi ya yi aure. Abin da ma ya dakatar da shi shine mami ce ta ce wai ya bata lokaci. Aliyu bai jira da ita a ina ba sai kan makeken gadon da ke ɗakin. Yana ajiye ta ya ɗago zai tashi. Da hanzari Azima ta riko mai wuyar riga tana kallon cikin idanuwansa. Ganin yadda take kallon sa ne ya sa ya ɗan faɗa kanta, amma bai sakar mata nauyinsa ba. Kallon cikin idanuwanta yake yadda suka canja kala. Magana ya yi mata a hankali yana faɗin, "Pretty, menene yake faruwa?" Kau da kanta kawai ta yi, idanuwanta sun ciko da ƙwalla. Ya bi ta da kallo yana mamakin to wai menene ke damun Azima. Ganin yana neman tashi daga kanta ya sa ta yi azamar riko kansa, amma bayan ta rantsa ido sai kawai ta kai leɓenta saman nasa. Shi ko kafe ta yi da ido yana kallon abin mamaki. Haka dai Aliyu ba dan ya so ba ya biye wa Azima aka kashe arna a ɗakin goggo. Ita ko Azima sai yanzu ne kunyar abin da ta aikata ke dawo mata, amma babu komai, ko a hakan ma ai ita ke da riba. Yana ƙoƙarin tashi ya ji wayarsa da ke can a yashi a gefe cikin aljihu tana neman ɗauki. Da azama ya je ya ciro wayar ya duba mai kiran. Zaro ido ya yi ganin kawu ne mai kiran, kuma har ta yanke. Wajen missed calls 12 ya gani. Jikinsa na rawa ya kira shi, ringing ɗaya kawu ya ɗaga yana faɗin, "Mun sauka fa a filin jirgi, kuna Gomben ne?" Aliyu na shafa kansa ya ce, "Eh kawu." Kawu ya ce, "Okay, mu ma ga nan zuwa. Ga motocin kwamishinar yaɗa labarai na jihar Gombe nan ya zo ɗaukar mu sai mun iso." Yana faɗar haka ya yanke kiran. Da azama ya ajiye wayar a kan gado, ya faɗa toilet ɗin da ke ɗakin. Jikinsa na rawa ya shiga ya kimtsa sannan ya fito. Azima ko na ƙudundune amma tana kallonsa ta gefen ido. A gurguje ya shirya sannan ya kalle ta yana faɗin, "Pretty, ki tashi ke ma ki shirya tunda kin jawo mana aiki. Ga su kawunan zuwa." Yana gama faɗin haka ya fice da hanzari. Jabir da ke zaune a falo shi da goggo suka ba Aliyu da kallo wanda ya fito yana wani muzurai. Shaddar jikinsa duk ta yamutse. Jabir ne ke kunshe dariya. Ita ko goggo kallo ɗaya ta yi masa ta kau da kai tana salati a ranta. Ficewa yi da hanzari, motarsa ya je ya ɗauko makullin ɓangarensa ya zo ya buɗe ya shiga ya canja kaya. Yana ƙoƙarin fitowa ne ya ji zuwan su kawo. Goggo da ke ɗaki ta fito cike da mamaki tana faɗin, "Umaima, a'a ga Madina ga Mardiya ga kuma Haisam. Ikon Allah yaya." Haka take ta faɗi tana dariya da kuma murnar ganin su. ‘'Ya'yan su Madina suka isa gare ta suna faɗin, "Oyoyo goggo." Goggo fa baki ya ƙi rufuwa, duk suka shiga ɗaki ana gaisawa. Jabir da Haisam suka rungume juna suna murnar ganin juna. Goggo ta rasa ina za ta saka bakinta, sai kawo musu abubuwa kawai take yi. Su ko su Madina suna faman zolayarta da gimbiya goggo. Tsiya ta hauyi musu tana faɗin, "Kaji min jairan yara, me wani gimbiya kamar wata matar sarki? Haka ja'irin yayanki ya zo yana min shegantakan nan." Dariya suka yi mata dukkaninsu. Sai ga Aliyu ya shigo ɗakin. Yana shigowa Jabir ya sakar masa dariya yana kallon jikinsa ganin ya canja kaya.
Aliyu na ganin shi yana ma Haisam raɗa a kunne, yayi kamar bai gansu ba. Yayi sai yana gaida kawu da su Umma, su Anti Mardiya duk suka gaishe shi. ‘'Ya'yansu suka nufe shi suka rungume shi suna faɗin, "Uncle, ina Anti Azima?" Rikonsu yayi ya ƙarasa kusa da su Jabir. Kafaɗar Haisam ya daka yana faɗin, "Dude, kwana da yawa." Dariya Haisam yayi yana faɗin, "Wallahi kuwa, ya amarci?" Harara Aliyu ya jefa wa Jabir yana faɗin, "Amarci alhamdulillah, gama aiki na kenan kuka iso. Shi yasa nake so kuma ku yi auren nan." Dukkaninsu suka kai masa mangari suna dariya, babu wanda ya bi ta kansu saboda sanin halinsu. Gaishe da Anti Madina ta yi, sanin ta waiga tana gaida Jabir da kuma Haisam. Haisam ne kaɗai ya amsa, shi ko Jabir cewa ya yi, "Sai yanzu kika ganni madam?" ya faɗa yana wani ɓata rai. Kunya ce ta kama Aziza ta sinne kai. Anti Madina na kallanta suka fara faɗin, "Masha Allah, Allah ya raba lafiya." Don tuni dama labarin cikin nata ya isa gare su. Mai sauraro, ku biyo mu a shiri na gaba domin jin wani irin farin ciki Gwagggo za ta nuna idan ta yi arba da sarkin Agadas, wato mai martaba Abdul Nasir Tambari Buzu.